Shehu Sarkin Mayu.
Yawa, ko da a daji na san ba a hayewa kura, Haji Shehu Sarkin Mayu, kana da girma.
Ko da a daji na san ba a hayewa kura, Haji Shehu Sarkin Mayu, kana da baiwa.
Da fari zani sa sarki na, Ubangiji na.
Alhaji Shehu Sarkin Mayu, kana da girma.
Sarkin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka masu sauraro, sunana Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu da ke Lafiyan Bare-Bari a Najeriya. A yau zan ƙara jawabi, Allah ya bani dama, zan ƙara bayani ne akan abin da ya shafi mayu ke haddasa gobara da abubuwa daban-daban, kamar abin da ya shafi gobara a gida, gobara a kasuwa, ko gobara a ofis, ko gobara a makarantu da ire-iren sauransu. Wato mayu suna haddasa gobara. Akwai wadda za ka ga yau an yi bikinta da kaya dam ɗaki, za ka ga cewa ta yi mafarki ɗakin ya kama da wuta. Tana fita a ɗakin sai ka ga ɗakin ya kama, kuma ba za a fitar da komai ba. Wadan kuma za ka ga mayu idan suka ga kai mai kasuwanci ne, an bibiye ka, abin ya gagara, to sukan sa ma wannan gobaran a cikin dukiya, sai su sa ma dukiya saboda don ya tarwatse, sai a sa wannan wutan. Wato suna da wata dutse ne da suke amfani da shi, wato dutsen ne na maita. Idan suka zo suka ajiye ta dutsen, wato kamar bam ce tana nan, yar karama ce haka, suna wannan saddabaru, suna haɗa ta kamar laya ce da dutse. To idan suka haɗa sai su haɗa, idan ya kai wannan adadin, to lokacin da suke buƙata suna da wani wuta da suke hurawa na maitanci. Wannan wutan a daji ake haɗa shi. Idan suka haɗa wannan wutan, to za su haɗa wannan wutan. Idan suka haɗa wannan wutan, wutan ya kama, sai su jefa wannan. To nasu yana fashewa, to wannan wutan zai tashi a wannan da ake so. To shi yasa suke cutar da al'umma irin wannan, ko a ɗakin mace ne suna irin wannan, ko a asibiti, ko a makarantu, to suna irin wannan. Mayu sukan haddasa gobara, suna haddasa damuwoyi daban-daban da sauransu. Abubuwa da ya shafi dafa'i yana da kyau a riƙa yi. Idan ka nema dafa'i na jikinka, to yana da kyau ka samu dafa'i na inda kake sana'a. Idan ka samu wannan, to insha Allahu Allah zai kiyaye, saboda su mayu suna bibiyan ka ne ta inda ma baka zata ba. Da yadda ka kai ga tunaninka, sai ka ga maye tunanin shi ya wuce wurin. Kamar ɓarawo ne, yau in ɓarawo na bin ka da abu daki daki yake bin ka sau da kafa akan lamari har sai ya samu nasara. To amma idan kana addu'a, Allah ba zai ba su nasara ba. Allah ya tsare mu, ya tsare mana zuri'a, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana mutuncin mu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna gaida masoya duk da suke na duniya, da wadda muka sani da wadda ba mu sani ba. Allah ya tsare mana ku. Kuma yau ma za mu sake hawa mambari, akwai wata gagarumin biki da yau za mu yi ta. Ina ga jama'a sun shigo sosai, kuma ba wuri ma, saboda ganin na ma kuma da yake 'yan jarida, Allah da ya sa ko kutse kutsen ku yayi ba inda ba kwa shiga. To shi yasa ma har Allah ya nuna muku inda nake. Amma ba haka ba, yau muna da gagarumin biki, kuma yau zan tona asirin mayun kirikiri akan lamarin, kuma kowa zai ganin Allah da masha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haji Shehu Sarkin Mayu, kana da baiwa.
Ka zaga ko ina, birni har zuwa ƙauyuka.